رسول الله وآله وصحبه ومن والاه. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم نسألك علما ينفعنا وأن تنفعنا بما علمتنا ونعوذ بك مما لا ينفع ونسألك ربنا أن تزد لنا علما. اللهم آمين. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu bibiyar wannan karatu da sauraronmu na sirar Annabi, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, wanda yake zuwa daga farfajiyar masallacin Juma'a na Jami'ar Bayero da ke Kano, Najeriya, daga cikin wannan littafi na Arrahiqul Maktum na Safiyur Rahman Mubarakfuri, Allah ya ji kansa, da yardar Allah da taimakonsa, wannan shine darasinmu na 106 daga cikin jerin darussukan da suka gabata. Yau muna Alhamis, 17 ga watan Sha'ban, shekara ta 1447 bayan hijirar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wanda ya yi daidai da kirgar miladiya ta ranar 5 ga watan biyu na shekara ta 2026. A inda muka tsaya a makon da ya gabata shine lokacin da sansanin Annabi sallallahu alaihi wasallama da aka zo fatahu Makka, wato yaƙin da aka ci nasara da garin Makka ta zama garin musulunci. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi sansani a gurin da ake kira Marru Zaharan. Shi kuma Sayyidina Al-Abbas, baffan Annabi sallallahu alaihi wasallama, Al-Abbas bin Abdulmuttalib, ya hau alfadarar Annabi yana kewaya sansanin, sai suka ci karo da Abu Sufyan, ya ɗauko shi a kan alfadararsa, ya goyo a kan alfadarar. Wannan alfadarar kuma ta Annabi sallallahu alaihi wasallama ce. To ya taho da shi domin ya kawo shi wajen ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. A nan muka tsaya, za mu ci gaba. Kala faji'tu bihi fa kullama marartu bihi ala narin min niranil muslimina qalu: man hadha? Fa iza ra'aw bagalata rasulillahi sallallahu alaihi wasallama wa ana alaiha qalu: am rasulillahi ala bagalatihi. Sayyidina Al-Abbas ya ce sai ya goyo shi Abu Sufyan a kan alfadarar da ya hau yana zagaye wannan sansani don ya taho da shi, ya keto ya wuce ya kai shi wajen ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama. To ya ce duk lokacin da na zo wucewa wajen wani haske da aka kunna na ƙungiya-ƙungiya ta sansani sansanin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zauna, jama'arsa suka zauna ta sahabbai, sai su ce: "A wannan wane ne kuma ya taho haka?" To idan suka ga alfadarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ce: "A ai alfadarar Annabi sallallahu alaihi wasallama ce, kuma baffansa ne a kai." Hatta marartu bi nari Umar bin al-Khattab, har sai da na zo wucewa ta daidai gurin da Sayyidina Umar dan Khattab a wutar da suka kunna suke ganin haske da ita, na zo wucewa kusa da shi ta daidai su, sai yake cewa: "A wannan wane ne kuma?" Sai ya miƙe ya matso gurina, yana gani na sai ya ga kuma ya fahimci a bayana Abu Sufyan ne. Falamma ra'a Aba Sufyan ala ajzi daba qala: "Abu Sufyan aduwullah, alhamdulillahi alladhi amkana minka bighairi aqdin wala ahad." Thumma kharaja yashtaddu nahwa rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama, wa rakartu al-bagla fasabaqat faqtahamat anil bagla. فدخلت على رسول الله صلى الله عليه وسلم ودخل عليه عمر، فقال: يا رسول الله، هذا أخو سفيان.
Fada'ani adruba unqahu. Qala qultu ya Rasulallah, inni qad ajartuhu. Thumma jalastu ila Rasulillahi fa akhadhtu bi ra'sihi fa qultu wallahi la yunajihi layla ahadun duni. Yayin da Sayyidina Umar ya gani, ya ga wanda yake bayan nan shine Abu Sufyan, sai ya ce, to, Abu Sufyan maƙiyin Allah, mun gode wa Allah wanda ya ba mu dama a kanka ba tare da mun yi alkawarin haɗuwa da kai ba. Sai nan da nan ya zabura ya tafi wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi ma sai Al-Abbas ya fafari ita wannan alfadara da yake kai, ya yi sauri ya riga shi zuwa wajen manzon Allah, sai suka shiga tare, yana shiga yana shigowa. Ice sai na shiga wajen manzon Allah, Sayyidina Umar shi ma sai ya shigo, sai ya ce, ya ma'aikin Allah, wannan ga Abu Sufyan nan, ka bani iko, ka bani dama, ka min izini in ɗauke masa wuya. Kala, sai ya ce, qultu, sai ni na ce, ya Rasulallah, ya ma'aikin Allah, haƙiƙa ni na wato bashi mafaka, in ji Sayyidina Al-Abbas. Ice na bawa Abu Sufyan mafaka, sai na zauna wajen manzon Allah, in ji Sayyidina Abu Al-Abbas. Fa qultu, nace da manzon Allah, na rantse ba wani wanda zai zo ya gana da manzon Allah a wannan dare sai na fara ganawa da shi. Falamma akthara Umar fi sha'anihi qultu mahlan ya Umar, fa wallahi law kana min rijali bani Adi bin Ka'ab ma qulta mithla hadha. Qala mahlan ya Abbas, fa wallahi la islamuka ahabbu ilayya min islami al-Khattab law aslama, وما بي إلا أني قد عرفت أن إسلامك كان أحب إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم من إسلام خطاب. To shikenan sai ya zauna, sai Sayyidina Umar ya yawaita magana game da al'amarin shi a Abu Sufyan dan a yi masa azartar masa da hukunci. Sai Al-Abbas yake cewa, haba Umar, kai haƙuri mana, na rantse inda wani daga cikin 'yan ƙabilar Banu Adiyi ne, ƙabilar ku ɗan Ka'ab, ai da ba za ka yi ta wannan maganganun da kake yi ba. Sai Sayyidina Umar ice, ya haƙuri ya Al-Abbas, na rantse maka da Allah, musuluntarka na fi santa sama da yadda nake son musuluncin Al-Khattab mahaifina. Dalili, inda ma ya musulunta, saboda ni na san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fi ƙaunar ka musulunta, yana ƙaunar ka musulunta sosai, yana so ka musulunta. Na san ya fi fifita son ka musulunta akan musuluntar Al-Khattab. Kun ji yadda sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suke fifita ƙaunar manzon Allah da san abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fi, suka ga alamin ya fi karkata zuwa gare shi sama da su abin da za su so. Allah ya ƙara musu yarda, ya ba mu ikon kwatanta irin nasu. Faƙala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo sai yake cewa, Al-Abbas, je ka ka tafi da shi ya kwana a gurinka, in gari ya waye ka zo min da shi. Fazahabtu falamma asbahtu gadawtu ila bihi ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, falamma ra'ahu qala wai haka ya Aba Sufyan, alam ya'ni laka an ta'lama an la ilaha illa Allah? Yayin da aka zo wa da Annabi sallallahu alaihi wasallama Abu Sufyan daga tare da shi Sayyidina Al-Abbas, sai manzon Allah yake cewa, hoda kai Abu Sufyan, har yanzu zuciyarka bata wato risina ba, ka yadda cewa ka fahimci cewa babu wani abu wanda ya cancanci, babu wani ubangiji da ya cancanci a yi masa bauta sai Allah subhanahu wa ta'ala? Kala, sai Abu Sufyan ya ce, Na fanshe ka da mahaifana, lallai kai ne ƙarshe wajen haƙuri da juriya. Ma a halamaka, ina mamakin irin haƙuri da juriyar da kake da ita. In ji Abu Sufyan yake gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yake ce, kai, wannan wani irin ƙarshe ne da wani irin haƙuri ne da kai haka, wani irin karamci ne da kai haka, wani irin matsayin ƙarshe ne da kai wajen sada zumunci. Laqad zanantu an law kana ma Allahi ilahun gairuhu laqad agna anni shay'an ba'd. Ice ai tunanina ni game da Ubangiji, ai ina zaton inda a ce akwai wani Ubangiji tare da Allah da ya cancanci a yi masa bauta ba shi ba, ai da ya wadatar da ni, da ba zan takura in zo wajenka ba. Ma'ana ya nuna cewa mai ya yarda da Allah subhanahu wa ta'ala. Kala, sai annabi ya ƙara masa ta biyu ya ce, wai haka ya Aba Sufiyan, alam ya ani laka an ta'alama anni Rasulallah? Ya Abu Sufyan, shin har yanzu zuciyarka bata suna ba, baka fahimci ka yadda cewa ni Allah ne ya aiko ni ba, manzan Allah ne ni, in ji annabi sallallahu alaihi wasallama. Kala, sai Abu Sufyan ya ce, bi abi anta wa ummi, na fanshe ka da mahaifata, kana kai ne ƙarshe wajen juriya da haƙuri, kana da girma wajen karamci, kana da babban matsayi wajen wato sada zumunci, amma yarda wai cewa kai annabi ne, tukun dai zuciyata bata gama yarda da haka ba. Faƙala lahu al-Abbas, wai haka aslim. Sai sayyidina al-Abbas, baffan annabi sallallahu alaihi wasallama, da ya ce, kai, karɓi musulunci, musulunta, in ba haka ba, washhad Allah ilaha illallah, ka shaida cewa babu wani ubangiji sai Allah, wa anna Muhammadar rasulullah, qabla an tudraba, in ba so kake a gicciye wuyanka ba, kai ka karɓi kalmar shahada. Fa aslama wa shahada shahadatul haq. Nan take sai Abu Sufyan ya musulunta kuma ya karɓi, ya faɗi kalma ta shahada, inda sayyidina Abu Sufyan ya musulunta kenan kafin a shiga cikin wato fara yaƙi a Makka. Saboda haka alamar nasara ta fara tabbata, domin shi ne shugaba na gaba ɗayan 'yan Makan, Ƙuraishawa mushrikai. Qala al-Abbas, sayyidina al-Abbas sai ya ce, ya Rasulallah, inna Aba Sufyan rajulun yuhibbul fakhra, faj'al lahu shay'an. Qala na'am, man dakhala dara Abi Sufyan fa huwa amin, wa man aghlaqa alayhi babahu fa huwa amin, wa man dakhala al-masjid al-harama fa huwa amin. Sayyidina al-Abbas ya ce, ya ma'aikin Allah, mutumin nan Abu Sufyan mutum ne mai son girma, mai son alfahari, mai son baza capacity, ko a ɗan maganar 'yan zamani. Saboda haka manzala a yi masa wani abu, a yi masa wani abu. Manzala sallallahu alaihi wasallama ya fahimta nan take, sai ya ce, to kafin barade su shiga garin Maka, a sanar da mutane cewa duk wanda yake son tsira ya kuɓuta, to duk wanda ya shiga gidan Abu Sufyan ba wanda zai kula shi, ya tsira. Duk wanda ya shiga gidansa nasa ya rufe ƙofa, ba wanda zai kula shi, shi ma ya tsira. Duk wanda ya gudu ya shiga cikin masallacin haramin Maka, ba wanda zai taɓa shi, shi ma ya tsira. Amma duk wanda ya fito ba waɗannan gurare ba, to ya san ya fito rigima ne, to za a yi maganinsa. Aljaishul Islami yugadiru Marra Zaharan ila Makka. A Rundunar musulunci za ta bar sansanin da ta yi a wajen Makka ta shigo garin Makka a fafata. Wa fi hadha sabah, sabah yawm al-thulatha lissabi ashara min shahr Ramadan sanata 8 min al-hijra, gadara Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama marar Zaharan ila Makka. A safiyar 7 ga watan Ramadan, ranar Talata, shekara ta 8 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bar ya suka ciro, suka miƙe, suka kamo hanya daga sansanin da suka yi da ake gurin da ake kira Mar Zaharan a bayan garin Makka. Ya umarci Sayyidina Al-Abbas ya kare, ya je ya riƙe Abu Sufyan a wani guri da yake wato loko ne a bakin wani dutse da za a zo a rinka wucewa. To sai Annabi ya sa ya je ya tsaya a wannan gurin saboda wani strategy da manzo Allah ya nufi. Hatta tamurra bihi junudullah. An ce a je ya tsaya da shi a wannan gurin saboda ya ga irin tarin rundunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da jama'ar da za a zo ana wucewa yana kallo, ana wucewa yana kallo, don ya zamanto ya san cewa abin ba na wasa ba ne. Haka kuwa ya faru. Fafa'ala famarratul qaba'ila ala rayatiha, sai zamanto gashi nan kowace kabila tana zuwa ta wuce da tutatta ana wucewa. Duk lokacin da wata kabila ta zo wuce wa, sai Sayyidina Al-Abbas, Abu Sufyan ya tambaye shi, wannan kuma suwaye? Sai ce ai kabila ce kamar Muzaina ko kabila ce, na ruwana da wata Muzaina. Sai haka suka rinka wucewa, wannan ta wuce, wannan ta wuce, wannan ta wuce, yana cewa yaya wannan wace ce, wannan wace ce? Ana gaya masa har wata ƙatuwar runduna da ta yi ado da kwarran wato kaya, wadda a ciki akwai almuhajirun da al'ansar, ba a gani, sun yi kwalkwali sun rufe jikinsu, ba abin da ake gani daga jikinsu. Yawancinsu sun sa silke, sun yi adon ƙarfe, suna wuce. Ake cewa ba abin da ake, la yura minhum illa al-hadaq min al-hadid, sai kawai wato hasken farin baƙin idansu ake hangowa daga ainihin takubba da suke wucewa tare da su suke karkadawa. Ƙala, ya ce, subhanallah ya Abbas, man ha'ula? Sai ke cewa subhanallah ya Abbas, suwaye waɗannan? Qala hadha rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama fil muhajirin wal ansar. Ce wannan ai ita ce rundunar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ta almuhajirun da al'ansar. Qala ma li ahadin bi haula'i qablun wala taqa. Yace kai, wannan ai ba wanda ya isa ya taru waɗannan, babu wani wanda ya isa ya taru waɗannan. To kwamandan rundunar gaba ɗaya ya zo ya ce ba wanda ya isa, to kuma ai kaga an gama kenan. Thumma qala wallahi ya Abul Fadl, laqad asbaha mulku ibn akhika yawm azim. Sai ke cewa kai Abbas baban Fadl, lallai mutumin nan naka, dan uwan nan naka yana da babban mulki, mulkinsa ya ƙasaita. Qala al-Abbas, sayyidina Abbas yake cewa ya Abu Sufyan, ai wannan annabta kenan, annabta kenan, ba mulki bane. Yace to an madalla, alhamdulillah, tunda annabta ce. Wa kana rayatul ansar ma Sa'd bin Sa'ab bin Ubada, falamma marra bi Abi Sufyan qala lahu al-yawma yawm al-malhama, al-yawma tustahillu al-hurma, al-yawma adalla Allahu Quraish. Yayin da al-ansar tutarsu tana hannun Sayyidina Sa'ad bin Ubada, yayin da ya zo zai wuce ta wajen Abu Sufyan, ice yau ne ranar da za a ƙasƙanta wasu, yau ne ranar da za a ranar da mutuncin waɗansu zai zube. Yau ne ranar da Allah ya ƙasƙantar da Ƙuraishawa. To yayin da Sayyidina Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo wucewa ta kusa da su, sai yake cewa, ya Rasulullahi, abasu falamma hadha Rasulullah Aba Sufyan qala, ya Rasulullah, yake cewa manzon Allah, ka ji abin da Sa'ad yake faɗe kuwa? Wai za a ƙasƙanta mu, za a ci mutunci, za a yi kaza. Qala, sai ce, wa ma qala? Yace me ya faɗa? Yace ai ga abin da ya ce, ga abin da ya ce. Fa qala Uthman wa Abdurrahman bin Auf, ya Rasulullah, ma na amana an yakuna lahu fi Quraish saula, ba ma fatan cewa zai kai wani farmaki a cikin Quraishawa. Fa qala Rasulullah, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, a'a, abin da za ku ce ba ranar cin mutunci ba, ba ranar ƙasƙantawa ba. Ku ce balil yawma tu'azzam fihi al-ka'aba, al yawma a'azza Allahu fihi Quraish. Ku ce a yau rana ce da za a ƙara daraja da girman Ka'aba, domin za a tsarkake ta daga gumaka da bautar gunki, kuma rana ce yau da Allah ya ɗaukaka Qurayshawa domin za su musulunta mafi yawancinsu. Saboda haka sun fito daga ƙasƙanci na kafirci, sun zo zuwa ga ɗaukakar imani da musulunci. ثم أرسل رسول الله إلى سعد فنزع منه اللواء ودفعه إلى ابنه قيس، ورأى أن اللواء لم يخرج عن سعد، وقيل بل دفعه إلى الزبير. Sannan sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tura cewa a karɓi tutar a bawa daga hannun Sa'ad a bawa ɗansa. Sai a karɓi tutar aka bawa ɗansa Alqais bin Sa'ad. Sannan kuma sai aka ce a wata ruwayar an bawa ita tutar ne ga Az-Zubair. Quraish tubagitu zahaf al-jaysh al-islami. Wasu Quraishawa sun kai wa wasu daga cikin rundunar musulmi fafaci ko kuma sun yi musu ƙofar rago. Walamma marra Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi Abi Sufyan wa madha, qala lahu al-Abbas an-naja ila qaumika. Yayin da Annabi sallallahu alaihi wasallama da rundunarsa suka wuce, sai Sayyidina Abbas ya ce da Abu Sufyan, to abin da zan baka shawara, yi ƙoƙarin yadda za ka yi ka gaggawa ka je ka tseratar da mutanenka, ka gaya musu abin da za su yi su tsira. Fa asra Abu Sufyan hatta dakhala Makka wa saraka bi ala sauti, ya ma'ashara Quraish, hadha Muhammad qad ja'akum fi ma la qibala lakum bih, faman dakhala dara Abi Sufyan fa huwa amin. فقامت إليه زوجته هند بنت عتبة فأخذت بشاربه فقالت: اقتل الحميت الدسم الأخمش الساقين، قبح من طليعة قوم. Sai Sayyidina Abu Sufyan yayi sauri ya fafara ya shiga ya tafi Makka, ya je ya shelanta cewa, ku taron Ƙuraishawa, ina sanar da ku cewa to fa ga Annabi Muhammadu nan sallallahu alaihi wasallama ya zo muku ta yanda ba yanda za ku iya, ba za ku iya tunkararsa ba, ba ta gaba ba ta baya ba, ba yanda za ku yi da shi. Abin da nake gaya muku shine, duk wanda yake son tsira to ya shiga gidan Abu Sufyan, in ya shiga gidana ya tsira. Yana faɗar wannan magana sai matarsa Hindu bintu Utba ta zo ta cakume shi, ta ja ta ci kwalarsa, take cewa, kai, ku kashe wannan wato lukutin mai ƙananan ƙafafu wanda yake mai mummunan fuska a cikin mutanensa da ya zo yana shugabancinsa. Wato tana nuna ita bata yadda ba da abin da ya zo da magana da shi, ma'ana har ma ya musulunta ko kuma ya ji tsoron wato su musulmai ne, ya zo yana kawo musu wata magana wacce ba ita suka tura shi da ita ba, ba na ita bata me ba, bata saduda ba. Kala Abu Sufyan, Abu Sufyan bai saurari abin da take yi ba, sai ya ce, wailakum, La taghurrannakum hazihi min anfusikum fa innahu qad ja'akum bima la qibala lakum bihi. Sai yake cewa, kai ku wato taron Qurayshawa, ina yi muku kashedi, wannan gigitacciyar kada ta ruɗe ku, ku je ku yi asarar rayukanku. Ina gaya muku tabbas Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya zo muku da rundunar da ba yanda za ku yi da ita, ba za ku iya tunkarar karawa da ita ba. Saboda haka duk wanda ya shiga gidana to ya tsira, wanda kuma qalu qatalaka Allah wa ma tuguni anna daraka, suka ce ai tar da maganar da kake mana, gidanka yaushe za mu iya shigarsa, me za mu yi da gidanka? Qala wa man aglaqa alaihi babahu fa huwa amin. Ice to haka ma wanda ya shiga gidansa ya rufe kansa, shikenan ya tsira, ba wanda zai taba shi in rundunar nan ta shigo. Haka kuma wanda ya shiga cikin masallaci mai alfarma, masallacin Maka, to shi ma ya tsira. Fatafarraqa nasu ila duwarihim wa ila masajid. Nan take mutane fa sai suka ga cewa to ai ba a ga ta zama ba. Maganan nan da Abu Sufyan, wanda an san waye Abu Sufyan, shine mafi ƙiyayya da musulmi, shine shugaban Quraisha masu cutar da musulmi, ya je ya gano abin da ya gani da kansa. Tunda ya zo ya ba da shawara, ai ba a ƙi shawara ba, a ƙi me ake cewa ba, an ce da ɓarawo ka gudu ko ice yawwa. To saboda haka nan take sai mutane suka fara sulalewa, kowa yana gudu ya shiga gidansa ya kulle ƙofa ko kuma ya tafi masallacin Ka'aba ya shiga, saboda haka ba za a taɓa shi ba. Wa bathu fatafarraqa an-nas ila duwarihim wa ila al-masjid wa bathu awbashan lahum wa qalu nataqaddam nuqaddim ha'ula'i fa in kana li Quraish shay'un kanna ma'ahum wa in kunna ma'a kana ma'ahum kunna ma'ahum fa in kana li Quraish shay'un kunna ma'ahum wa in usibu utina alladhi su'ilna. فتجمع سفهاء قريش وأخفاؤها مع عكرمة بن أبي جهل وصفوان بن أمية وسهيل بن عمرو بن خندمة ليقاتلوا المسلمين. وكان فيهم رجل من بكر يسمى حماس بن قيس، كان يعد قبل ذلك سلاحا، فقالت له امرأته: لماذا تعد ما أرى؟ قال: لمحمد وأصحابه. قالت: والله ما يقوم لمحمد وأصحابه شيء. قال: إني والله لأرجو أن أخدمك بعضهم. قال ثم قال: إن يقبل اليوم فما لي إلا هذا سلاح كامل وألا وذو غرارين سريع الثلة. To wa'yanda suka gudu suka gudu, sai wa'yansu takadarai daga ciki suka wato ruɗar da wawayen cikinsu da 'yan daba da waɗanda suke 'yan gararin gari, suka ce, kai, ba za mu sallama kai tsaye ba. A ƙarƙashin shugabancin Ikrama ɗan Abu Jahal da Safwan ɗan Umayya da Suhail ɗan Amru, suka je wani guri da ake kira Khandama, kamar a ce fili ne ƙauyen da a birnin Makka, fili ne da wato ake yin taro ko kuma ake fuskantar baƙi idan sun zo. Da haka suka ce bari su je can su taru, idan musulmi sun zo ta nan su yaƙe su. Waka akwai a cikinsu akwai wani maƙeri da ake kira Hamas bin Qais, ɗan ƙabilar Banu Bakar ne. Tun kafin wannan lokaci ya rinƙa ƙera wa'yansu wuƙaƙe da makamai, har matarsa take cewa, a'a, to kai kwa me kake yin wannan, kake tara da su, kake tara shi, kake tara waɗannan makamai saboda shi? Sai ke cewa, ai ina yi ne saboda ranar da za mu fafata da Muhammadu da sahabbansa. Sai take ce masa, kai, amma na san kuwa wannan wuƙaƙen naka da makaman naka ba abin da zai wa Muhammadu da jama'arsa. Shi kuma sai yake cewa, ni kuma ina rantse miki Ai sai na kawo miki waɗansu ma da za mu kama daga cikin mutanen nasa waɗanda za su zama yaranki su miki hidima. Har ya rera waƙa yake cewa, idan suka zo a yau, ni ko ba ni da wani abu da ya dame ni, domin kuwa waɗannan makamai ne waɗanda suke makamai da suke da kaifi guda biyu ga hagu da dama, waɗanda nan da nan suke saurin wato ainihin yanke ko kuma gutsire kai. Fakana hadha rajul fi man ijtama'u fil khandama, wannan yana cikin waɗanda suka shige suka je wajen wato taron khandama, unguwa ko kuma filin da aka je domin a yaƙi ko a tari musulmi idan sun shigo. Amma aljaishul Islami bizituwa, rundunar musulunci ta zo gurin da ake kira Zutuwa. Amma Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fa madha hatta intaha ila Zituwa, wa kana yada'u ra'sahu tawadu'an lillahi hina ra'a ma akramahu Allah bihi min al-fatahi, hatta anna shi'ra lihiyatahu la yakadu yamassu wasitatir rahl. Wa hunaka wazza'a jayshahu, wa kana Khalid bin al-Walid ala al-majannati al-yumna, ala al-majnabati al-yumna, wa fiha Aslam wa Sulaim wa Gifar wa Muzaina wa Juhaina wa qaba'il min qaba'il al-Arab. فأمره أن يدخل مكة من أسفلها، وقال: إن أرض لكم أحد من قريش فاحصدوهم حصدا حتى توافوني على الصفا. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya wuce ya taho har ya zo wani guri da ake kira Zituwa kusa da Makka, yana sunkuyar da kansa, yana ƙasƙantar da kansa ga Ubangiji subhanahu wa ta'ala, saboda me? Jin daɗi da ƙasƙantar da kai ga Allah, saboda karamcin da Allah ya yi masa na wato samun nasara, domin zai ci Maka da yaƙi, zai buɗe ta, tun da Allah ya masa alkawari, kuma ga alamu nan sun bayyana tun a fili. Shugaban gaba ɗaya ya musulunta, saura kuma wasu sun gurgudu, sun rufe ƙofa, sun shiga gidajensu. Da aka ce yana Annabi sallallahu alaihi wasallama baya nuna jin kai da ɗagawa, duk da cewa alamun mulki, ai alamun nasara yana tare da shi, yana ƙasƙantar da kai za a shiga Makka. Aka ce hatta anna shi'ra lihiyatahu la yakadu yamussu wasitatir rahl, saboda ƙasƙantar da kai da manzon Allah yake da su, saboda sun kuyar da kan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake, kuma gashi mai cikakken gemu, har gashin gemunsa yana kamar taɓo wato sirdin raƙumi da yake a kansa, sallallahu alaihi wasallama. A wannan lokacin ne sai ya raba rundunar gaba ɗayanta, ya sa Khalid bin Walid, Allah ya ƙara masa yarda, yana ɓangaren wanda za su zamanto sun rabu zuwa dama. A cikin wanda zai zaman shine kwamandan su, shi Khalid bin Walid, akwai ƙabilu kamar ƙabilar Aslam da ƙabilar Sulaim da ƙabilar Gifar da ƙabilar Muzaina da ƙabilar Juhaina da kaba'il da ƙabilu da yawa dai na Larabawa, wa'anda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya lokacin da ya yi shela a Madina cewa zai taho fatahu Makka, ƙabilun da suke duk hanya suka rinka tahowa suna shiga cikin rundunar musulunci a hanya. Bayan an baro Madina, waɗanda suka taho a hanyar garin da suke gaba kan hanya kafin a isa Maka, haka suka rinka tahowa. Sauran da suke da nesa su ma suka rinka barkowa har aka zo aka haɗu a Marra Zaharan, har kuma zuwa za a shiga cikin Makka. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarci kowace runduna da aka raba daga cikin rundunonin cewa ga ta inda za su bi su shiga Makka. Wayansu su bi ta ƙasa ta gangare, wayansu su biyo ta sama, wayansu su biyo ta baya, wayansu su biyo ta nan.
To su wato rundunar Khalid bin Walid, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce musu su biyo ta gangaren Maka. Idan suka taho, har idan wani ya zo zai musu tashin tashina, ya ce to su sa masa fafaci har su gama da shi. Ice kada su tsaya har sai sun zo za su same shi a gefen dutsen Safa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ya yi wa kansa masauki inda zai tafi, in ya shiga zai je daidai Safa ya zauna ya tsaya, sannan saura su zo su same shi bayan wa'anda ya rarraba, ku shigo ta nan, ko ku shigo ta nan, ko ku shigo ta can, sallallahu alaihi wasallam. Wa kana Zubair bin al-Awwam ala al-majnabati yusra. Shi kuma Az-Zubair dan Awwam, Allah ya kara masa yarda, shine kwamandan da zai jagoranci katiba ƙaramar rundunar da aka sanya ta za su biyo ta ɓangaren hagu. Sayyidina Khalid zai biyo ta dama, Sayyidina Zubair da rundunarsa da jama'arsa za su biyo ta ɓangaren hagu. A tare da shi a Zubair akwai tutar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai ya yi umarnin cewa to shi ya hawo ya shigo Maka, ya shigo wa birnin Makka, ya fuskanto masallaci ta tudu. Ta tudu shine wanda Allah ya kaddara masa ya je harami ta kama a ce gurin da ake kira arewa da Masfala, ta nan ɓangare ake cewa Kodai, inda za ka ji ana cewa Babul Fata, Babul Fatahi, ɓangaren da ake yin Safa da Marwa. To su ne suka shigo ta nan ɓangaren suka gangaro, saboda nan ne tudu a Maka. Amma abin da ya shafi irin ɓangaren su a Masfala ko ɓangaren su Share Mansur da ake cewa su ɓangaren ta wato ainihin gangare ne. Wa kana Abu Ubaida alar rijala wal hasar. Sannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sa wasu rundunar waɗanda su ba su da silke a jikinsu kuma ba su da makamai na yaƙi da yawa a tare da su, sai aka ba su kwamandancinsu, Abu Ubaida Amir bin al-Jarrah, Allah ya ƙara masa yarda, ya zamanto shine kwamandansu. Su kuma za su shigo ta baɗanul wadi ta hatta yansiba li Makkata bayna yaday Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Su kuma za su shigo ta nan ɓangaren, ta ɓangaren da yake kama a ce ta wurin da aka cewa yanzu farin fili, gurin wanda Allah ya kaddara masa zuwa wajen da yake ake kamar a nan ake bin hanyar zuwa da za a je Maktabatul Haram ko kuma ƙaran gidan nan da ake cewa gidan Fahad. To nan ɓangaren shine kusan gabashin harami, domin ƙofar Ka'aba tana fuskantar wannan ɓangaren. To ta nan za su shigo su kuma. Aljaishul Islami yadkhul Makka, rundunar musulunci ta shigo cikin, za ta shiga cikin birnin Makka. Wa taharrakat kullu katibatin min aljaysh al-islami ala at-tariq allati kullifat ad-dukhul minha. Fa amma Khalid ibn al-Walid wa ashabahu falam yalqahum ahadun min al-mushrikeen illa anamahu. Wa qutila min ashabi min al-muslimina Kurz bin Jabir al-Fihri wa Khunais bin Khalid bin Rabi'a, kana qad shaza an الجيش, فسلكا طريقا غير طريقة فقتلا جميعا. وأما سفهاء قريش فلقيهم خالد وأصحابه بالخندمة فتناوشوا سيفا من القتال. Kowace daga cikin rundunar da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya raba, sai suka biyo hanyar da aka ce su bi suka taho. Amma shi Sayyidina Khalid bin Walid da jama'arsa to ba su samu wata tirjiya ba daga wani daga cikin mushrikai. In dai suka yi karo da wani, to sai sun gama da shi a hanya. Daga cikin waɗanda aka kashe a cikin sahabban musulmi na ɓangaren Sayyidina Khalid bin Walid, waɗansu mutum biyu ne kawai. Akwai wanda ake sahabi da ake kira Kurz bin Jabir al-Fihri da kuma Khunais bin Khalid bin Rabi'a. Su ma matsalar da ta faru shine Sun kauce hanya, ba su bi hanyar tare da musulmi ba, ashe ko an yi musu nisa ko wani abu makamancin haka, sai suka bi wata hanyar da wasu su a kafiran Maka suka yi musu ƙofar rago, suka same su biyu suka kashe su. Amma shi Sayyidina Khalid shine ya biyo ta hanyar waɗannan 'yan taratsin da suka je za su fuskanci wato rundunar musulmi, su wawayen Maka wanda suka je suka taru a Handama. Nan kuwa Khalid bin Walid ya biyo ta hanyar suka biyo, ya sa musu fafaci, ya gama da su. Wayansu daga cikinsu aka kashe mafi yawansu, sauran kuma suka gudu. Nasabu minal mushrikina 12, sai da suka kashe kamar mutum 12 daga cikin kafirai, sai suka gudu. Wani hazama Hamas bin Qais alladhi kana ya'uddu salat, shi kansa wannan wanda yake tara makamai din, shi ma sai da ya gudu ya koma ya shiga gidansa, ya rufe ƙofa a guje. Faqala limra'atihi, sai matarsa ta ce, ya ce da matarsa, "Je ki rufe ƙofa, je ki rufe ƙofa." Sai ta ce, "A bi abi." Faqala, ta ce, "A wa aina ma kunta taqul? Ba kai ne kake cewa ka tara makamai don ka gama da rundunar Muhammadu ba, kuma yaya haka?" Faqala, sai yake cewa da ita, ya rera wa'yansu baitoci: "Innaki law shahidta yawmal khandama is farra Safwanun wa farra Ikrama wastaqbalatna bisuyufil muslima yaqta'na kulla sa'idin wa jumjuma darban fala yasma'u illa gamgama lahum nahitun khalfana wa hamhama lam tandaqi fil lawmi adna kalima. Ya yi waɗannan baitoci wanda yake nuna ragwantarsa da karayarsa, yake cewa ke inda da ke aka je wannan yaƙi na Handama, za ki ga cewa inda shi Safwan da Ikramata ɗan Abi Jahal, waɗanda su ne kwamandoji, da kansu suka ɗiba suka ranta a nakare nan kuwa, ai su takubban musulmi da suka sa mu a gaba suka fuskante mu, ainan suka rinka yanke hannaye, suna yanke a wato ainihin wuya. Duka kuwa da za ka rinka ji, ai ba za ka ji abu sai sara da ƙara ta wato ainihin takubba, wanda a bayanmu kawai za mu rinka jin wani abu kamar guni. Lan tandiqi fil lawmi adna kalima, ai ba wani wanda ya isa ya ce ba wanda ya faɗi wata kalma ta cewa kar ku gudu ko dawo da baya. Wa aqbala Khalid yajusu Makka hatta wafa Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ala Safa. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, Sayyidina Khalid ya keto da rundunan nan ya shigo Makka, har sai da ya samu da manzon, ya haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama akan dutsen Safa. Shi ku Sayyidina Az-Zubair ɗan Awwam sai ya gabato, shi ma ya shigo har ya samu guri ya kafa tutar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a gurin da ake kira Hajun, inda aka gina wani masallaci da ake kira Masjidul Fata, kafin a ƙaraso cikin wato a masallacin harami wajen ɗawafi. Wa daraba lahu hunaka qubba falam yabra hatta ja'ahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Shi ma bai bar gurin ba har sai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo suka haɗu, sannan ya suka ƙarasa. Ar-rasulu yadkhulu al-masjid al-haram wa yutahhiruhu min al-asnam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya shiga masallaci na harami mai alfarma cikin Ka'aba, ya kuma tsarkake Ka'abar daga gumaka. Wataƙila za mu ƙarasa iya wannan sai mu tsaya, na ga lokaci ya kusa ko ya yi, amma gara mu ƙarasa shi don ba tabbas a makon da zai zo ko za mu yi karatu, zan yi tafiya. Sun zahara manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da shi da almuhajirun da al'ansar suka yunkura suka taho a gabanci, suka taho sai suka shiga masallaci mai alfarma. Suna shiga sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya je daidai inda Alhajarul Aswad yake, Ya sumbance shi, sannan ya yi ɗawafi ga harami, ga Ka'aba. A hannunsa akwai kwari, akwai baka da ake yin harbi na kwari da baka da shi. Saboda haka lokacin da yake zagayawa, ya rinka tunkuɗe wato gumaka da suke jikin Ka'aba da wanda suke gefen Ka'aba ɗin, wanda ake musu bauta, har sun kai su kimanin 360 sanaman, 360, gumaka 360. Ya rinka faja'ala ya ta'anuha bil qaws wa yaqulu: wa qul jaa al haqqu wa zahaqa al batilu, wa qul jaa al haqqu wa zahaqa al batilu, innal batila kana zahuqa. Haka ya rinka faɗa, yana dungurar su suna faɗuwa, yana cewa ka ce gaskiya ta zo, bata kuma ya tafi, babu shi. Dama ita shi bata batacce ne, lalatacce ne, baya tabbata. Haka ya rinka yana tunkuɗewa, yana suna faɗowa su wannan gumaka. Wa kana tawafuhu ala rahilatihi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana kan abar hawarsa ya rinka yin ɗawafi. A lokacin bai yi niyyar umra ba, kuma bai yi niyyar Makka ba, a bai niyyar aikin hajji ba, dama ba kwanakin hajji ba ne, sannan kuma bai yi niyyar umra ba. Faktasara ala tawaf, don haka sai ya zamanto abin da ya yi a lokacin fatahu Makka, ɗawafi ya yi kawai na nafila. Yayin da ya gama ɗawafi, sai kira wani sahabi da ake kira Usman bin Talha, sai ya karɓi mukullin ɗakin ƙofar Ka'aba wajen da ake shiga, sai ya buɗe Ka'aba sallallahu alaihi wasallama da hannayensa masu alfarma, sai ya shiga cikin Ka'aba ɗin, ya ga an yi zane-zane na hotuna a ciki. Daga ciki ya ga an yi hoton Sayyidina Ibrahim alaihi salam da Sayyidina Ismail alaihi salam, yastaqsimani bil azlam. An sa hotonsu, an zana su cewa suna yin wato rantsuwa da al'azlam. Abinda ake cewa azlam shine rantsuwar neman nasara, neman sa'a. Yanda suke yi shine su sa ruwa, a sa abinda ake cewa kara-kara, amma yanzu mun san ba kowa ne ya san kara-kara ba. Idan an sa shi mashin kibiyar da za a sa, idan ta nutse cikin ruwan, to shikenan za a ci nasara. Idan kuma ta ɗago, shikenan ba za a ci nasara ba. Shine rantsuwar da suke, sun rantse za cewa za a ci nasara in za su yi tafiya ko in za su yi wani abu, sai su yi wannan. To wannan sai suka yi hoton Sayyidina Ibrahim alaihi salam, wai yana shi da Ismail alaihi salam suna yin irin wannan rantsuwar ta camfi ko ta neman rana ta cin nasara. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa, faqala: qatalahumullah, wallahi mastaqsama bil aslam biha qattu. Ice kai wayannan maƙaryata, wadarai da su, ai Sayyidina Ibrahim da Sayyidina Ismail ba su taɓa yin camfi ba, ba su taɓa yin rantsuwa da wannan harka ta kara-kara ba. Wa ra'a fil ka'abati hamamatan min ida, a cikin Ka'abar sai ga an yi wani gunkin kuciya ta da aka yi ta, aka sassaƙa ta daga wato daga ana sassaƙa daga ice. Fakassaraha biyadi, sai ya guntule ta, ya karya da hannunsa ya zubar. Wa amara bisuwar famuhiyat, sannan ya yi umarni aka goge wannan su hotuna da suke ciki. To Annabi bayan haka sallallahu alaihi wasallama sai ya yi raka'a biyu, ya yi sallah a cikin wannan masallaci. Bayan ya yi sallah kuma ya sa aka buɗe ƙofar Ka'aba. Mutanen Ƙuraisha sun zo gaba ɗaya sun cika a filin harami, a filin ɗawafi. Manzo Allah da ya fito ya tsaya a bakin ƙofar Ka'aba, ya sa hannunsa a nan da nan, ya tsaya yake ce, bayan ya yi godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, sannan kuma yake cewa, ku jama'ar Ƙuraishawa, Allah ya tafiyar muku da girman kai da tsaurin zuciya da zafin hali Da jin alfahari da iyaye da kuke da shi tun a zamanin jahiliya, Allah ya kawar muku da wannan, ya canja muku da musulunci. Ku ku sani daga Sayyidina Adam kuke, Annabi Adam kuma daga turbaya yake. Sai ya karanta wannan aya: ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum inna Allaha alimul khabir. Ya karanta musu wannan cewa mafi girma da daraja a wajen Allah a cikin mutane da Allah ya halitta daga maza da mata shine wanda ya fi tsoron Allah a cikinsu. Don haka sai yake cewa, to ku taron Ƙuraishawa ɗin nan da kuka cutar da ni, kuka yi kaza, kuka yi kaza, yanzu kun zo kuna ƙarƙashina, kowa a ƙasa da ni yake, me kuke ganin zan muku? Sai suke cewa khairan akhun karim wa ibn akhin karim. Sai annabi yake cewa, sai suke cewa ai mu ba ma ba mu taɓa zaton za ka yi mana wani abu ba in ba alkhairi ba, domin kai mutum ne mai karamci, ɗan masu karamci. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce qala fa inni aqulu lakum kama qala Yusuf li ikhwatihi la tathriba alaikum al-yawm yaghfiru Allahu li wa lakum. Yace la tathriba alaikum al-yawm izhabu fa antum tulaqa. Yake cewa to ku je, ba wani zargin komai akan ku, duk abin da kuka yi ba wani zargin komai akan ku, ba zan kama ku da laifin abin da kuka yi da ba. Ku je ku yi abin da kuke so ku yi, duk musulmi kun zama musulmi, an zama yan uwan juna, wassalamu alaikum. Suke cewa shikenan. To abin da ya faru kenan a taƙaice. Nan za mu tsaya, sai watakila sai bayan sallah insha Allah za mu ci gaba. Ba a dai gama da bayanan fatahu Makka ba, amma dai muhimman abubuwa an zo ƙarshe, tun da har an yi buɗe Maka kuma an shiga Ka'aba an yi sallah, ta zama gidan musulunci. Allah ya mana muwafuka da dace da zuwa mu ma mu yi sallah a haramin Maka, a ɗakin Ka'aba. Albishir ga wanda ya je Maka, ya samu yadda zai shiga ɗakin Ka'aba, ya zai je shiga ɗakin Ka'aba ya sallah. Kamar ni, kamar kai, muna farar hula, sai shugabannin ƙasashe, ko ba haka ba, ko gwamnoni ma ba a lissafinsu. To amma akwai yadda za ka yi ka shiga ɗakin Ka'aba ka yi sallah. Wannan kaf ɗin, wato da ake kira Hijir Ismail, ɗani ya ake kira, ba nan ɗani ba, ɗani ba, zira'i 3 daga jikin katangar Ka'abar. Ka san ai ga Ka'abar haka, sannan ga katanga nan, kuma ƙofar Ka'aba ce nan, ƙofar Ka'aba ce nan, Hijir Ismail. Ƙofar Ka'aba tana kallon gabas ne, nan Hijir Ismail ne. To ana shiga, za ka ga akwai sojoji kuma ana shiga, mutane su fita ta nan su shiga. To kai ma ka yi haƙuri, kada ka yi rigima, kar ka yi kokawa. In ka tsaya a hankali a hankali kana tafiya, za ka shiga, za ka shiga. Ba abin da ka je yi sai ziyara dama. Ko yini za ka yi kana tafiya a hankali ka shiga, saboda ka samu kai wannan sallar. Nan ne za ga indararon da yake zuba. To wannan ɓangaren shine inda Hijir Ismail yake. To kimanin zira'i 3, wanda ya fi tsawon wannan bencin. Wani suka ce a'a, ya kai mita 1.5. Wannan mita 1.5 ɗin ko mita 2 yana cikin Ka'aba. Wani kuma ce a'a, gaba ɗayan Hijir Ismail ɗin ragowar Ka'aba ce, saboda lokacin da aka zo za a sake jaddada ginin Ka'aba, kuɗi a yi makaranta a baya a cikin sira ɗin cewa kuɗinsu bai isa ba, sai suka rage iya inda kuɗin zai iya, kuɗin da ba haram a ciki, iya na wancan zamanin, iya nan za su gina. Sai suka giya ina nan nan gurin sai suka bari. Ashe daman mu ce mu ya ku bayi wayanda ba mu isa mu shiga ba sai ta irin wannan. Saboda haka in ka je ka shiga nan, Ka samu kai raka'a ɗaya ko raka'a biyu, ka shiga cikin Ka'aba ka yi sallah. Kuma guri ne na ijaba, ana fatan in kai sallah kai ko kuma ka je kai addu'a wannan guri, ana fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa ma. Allah ya mana muwafuka da maimaitawa, waɗanda suka je, waɗanda ba su je ba kuma Allah ya kai su. Allah, muna roƙonka da ɗaukakakkun sunayenka da kyawawan sufofinka, kai mana muwafuka da dace da ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da koyi da shi, ƙauna ta gaskiya, koyi na gaskiya, inda kake so a yi koyin da shi. Allah, muna roƙonka duk alkhairin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya roƙa, muna neman tsarinka dukkan sharrin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya nemi tsari da shi. Allah, muna roƙonka ka gafarta wa magabatanmu, ka ba wa marasa lafiyanmu lafiya, ka ba mu zaman lafiya a cikin ƙasarmu da sauran ƙasashen musulmi. Kwanakin nan na Sha'aban, Allah kai mana muwafuka da ribatarsu. Allah ka kai mu watan Ramadan, kai mana muwafuka da dace da yin ayyuka waɗanda za su shigar da mu aljanna a cikinsa. Allah ka karɓa mana su, kuma Allah ka nesantar da mu da aikata abin da yake ba daidai ba a cikinsa da a cikin wanda ba kwanakin na Ramadan ba ne. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله.